Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 28 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 30 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Gwamnati wato mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya baiwa 'yan Najeriya haƙuri sakamakon harin da ya ce jami'an sojin sama na ƙasar sun kai wa farar hula bisa kuskure a jihar Sokoto. Hakan na ƙunshi a wata sanarwa da mai magana da yawunsa ya fitar. Ya kuma buƙaci 'yan ƙasar da su ci gaba da baiwa jami'an tsaron haɗin kai domin kawar da 'yan ta'adda a faɗin ƙasar baki ɗaya. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya kwastam za ta fara sayar da litar mai fetur da aka ƙwace kan naira 400 kowace lita. Jagoran tawagar Operation World Wins Hussein Ejibunu shine ya bayyana haka a jihar Lagos, ya ce sun cika dukkanin umarnin da ake buƙata na aiwatarwa, ciki har da samun umarnin kotu. Ya ce za su siyar da kowace lita 25 kan kuɗi naira 10,000 kamar yadda suka samu umarni daga shugaban hukumar na ƙasa. Za a yi hakan ne domin sauƙaƙa harkar sufuri a ƙasar, musamman a wannan lokaci da ake ƙarshen shekara. Hukumar kula da filayen jiragen sama a Najeriya ta kammala shirin ta tsab domin samar da kotunan tafi da gidanka a filayen sauka da tashin jiragen sama na ƙasar domin hukunta fasinjojin da suka karya doka da kuma nuna rashin ɗa'a. Wannan na zuwa ne bayan wani zama da hukumomin da ke da ruwa da tsaki suka yi a jihar Legas. Haka kuma wato baya rasa nasaba da yadda wasu daga cikin fasinjoji ke yin zanga-zanga sakamakon ɗaga lokacin tashin jirgi ko sokewa wanda kan faru a wasu lokutan. Jami'an sojin Najeriya sun lalata haramtattun matatun man fetur guda 20 a yankin Niger Delta. Mai magana da yawun runduna ta shida, Laftanar Kanal Danjuma Jona Danjuma shine ya bayyana haka a jiya Lahadi. Ya ce an fara aikin gano maɓoyar da ake tace man fetur ɗin daga ranar 23 ga watan Disamba zuwa 29 ga watan Disamba, sannan sun gano litar mai da ta kai 90,000 da aka sace. Rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin dakarun Operation Fansan Yamma sun kama wata Shamsiya a Hadu da wani Ahmad Hussaini ɗauke da makamai da nufin kaiwa sansanin fitaccen ɗan bindigar nan Bello Turji. Mai kula da dakarun Abdullahi Abubakar shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce sun kuma kama matar ne a ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara yayin da suke kan hanyar kaiwa 'yan bindigan harsashin da ya haura 700. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya reshen jihar Oyo ta ce ta samu wato rahoton afkuwar haɗura guda 304 da kuma rasa rayuka 222 a jihar. Kwamandar hukumar Rosemary Alo ita ce ta shaida haka, ta ce haɗuran sun faru cikin ƙananan hukumomi 33 na jihar, sannan mutane 779 su ne suka jikkata. Haka kuma an samu raguwar afkuwar haɗura da rasa rayuka la'akari da shekarar da ta gabata. Baki ɗaya a takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mauni lafiya.